الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun shiga dare na Lahadi, wanda ya daidai da daren 21 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka kuma Madina yau shekara 1443, daidai da 21 ga watan Mayu, shekara ta 2022. Mun haɗa a wannan babban masallaci na Juma'a, Central Mosque, da ke nan unguwar Jaba, ƙaramar hukumar Sabon Gari, jihar Kaduna ta Najeriya, ba don komai ba sai don wa'azi na goron sallah da muka shirya, muka kuma gayyaci ɗaya daga cikin manyan malamanmu na Ahlus Sunna da ke wannan ƙasa, wanda sananne ne ba boyayye ba, Malam watan Aminu Ibrahim Daurawa daga can Kano. Muna roƙon Allah ya wuce masa gaba, Allah ya masa jagora abin da zai karantar da mu, Allah ya sanya wa abin da zai karantar da mu albarka. Don Allah, kamar yadda aka saba, in an zo karatu ko wa'azi, natsuwa ake. Duk wani abu ko kabarbari da Allah ko Allah ba da lada, don Allah kar wani ya kawo mana wuri. In dai ba munasaba ce ta yin karatu ba, kar ka ɓata abin da ake da yin karatu. Muna roƙon Allah ya wuce malam gaba abin da zai gabatar mana zuwa ga shi abin da Allah ɗin yake so ya yarda da shi. Ina mai gabatar mana malam da sunan Allah, malam bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jinjina da godiya da yabo Sarki da ya kaddara haɗuwanmu a wannan yammaci na Asabar, washe gari na Lahadi ko daren Lahadi, 21 ga watan Shawwal, hijira 1443, wanda ya zo 21 ga watan 5, 2022. Mun haɗu a cikin wannan babban gari na Zazzau mai tarihi tare da waɗannan fuskoki masu albarka. Dama na ga manyan malamai, ga kuma ciyaman na Sabon Gari Zaria da sauran manyan malamai da masu ɗauke da sarakuna da title na sarauta da na malanta da na shugabanci da kowa da kowa nan gwargwadon darajar da kowa Allah ya bashi. Da ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, Zazzagawan Zazzau. Kamar yadda Sheikh Malam Musa ya gabatar cewa a wannan wa'azi irin wanda yake biyo bayan watan Ramadan, wanda taken da ya kamata a yi masa maza ba'da Ramadan, bayan mun ci moriya, mun ci gajiya, mun amfana da wannan lokuta masu albarka na kwanaki 30 da suka wuce na watan Ramadan, to wani shiri ya kamata mu yi a bayan Ramadan domin ƙara inganta aƙidanmu da inganta ibadanmu da inganta mu'amalanmu da kuma inganta halayenmu? Domin ɗayan biyu ne: in ma dai kana cikin waɗanda Allah ya yi musu gafara a watan Ramadan, don an maka gafara ai kana son gafarar ta dore. Kada a ce an maka gafara kuma ka je kai wani laifi da zai sa a fasa gafarar kafin ka mutu. In ko ba a yi maka gafara ba, to ya kamata ka zage dantse kuma dan ka nemi gafara. To kaga kenan bai kamata mutum ya yi wasa da lokaci da dama da Allah Ta'ala ya bashi ba. Wannan lokacin babban alheri ne. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mutane suna sakaci, suna yin kamunga a cikin wasu manyan ni'imomi guda biyu da Allah ya musu, shine lafiya da lokaci. Lafiyar jikinka da lokacin da Allah ya baka, ka yi kyakkyawan amfani da su kafin su tafi. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiru sabil. Ka zama a duniya kamar kai bako ne wanda dama kayanka suna nan a ɗaure, jira kake a kira ka tafi. Ko ka zama kamar mai ƙetare hanya wanda dai duk ba a shirye ake sosai ba, ana jiran lokaci yayi. Da haka sai ya ƙara sharhin wannan hadisi ce, idza asbahta fala tantazir al-masa, wa idza amsayta fala tantazir as-sabah, wa khuz min sihhatika limardika wa min hayatika limautika. Yace idan yamma ta yi, ka ɗauka iya yamman nan kake da ita, ba dole ne cikin waɗanda za a wayi gari gobe ya zama da kai ba. Haka idan dare ya yi, ka ɗauka wannan ce damarka ta ƙarshe, ba dole ne ka zama kana cikin waɗanda za su wayi gari ba. Haka in ka samu safiya, ba ka da tabbas cewa da kai za a kai yamma. Saboda damar da Allah ya baka, kai amfani da ita wajen yin abin da zai amfane ka a duniya da kuma abin da zai amfane ka a lahira. Sannan kuma ya ce, iktanim khamsan qabla khamsin. Allah ya baka dama biyar, to ka yi amfani da dama biyar ɗin nan kafin ka rasa ta. Hayataka qabla mautika, wa ginaka qabla faqarika, wa sihhataka qabla maradika, wa faragaka qabla shughulika, wa ginaka qabla faqarika. Allah ya baka dama guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi ƙoƙari ka ci gajiyar damammaki da Allah ya baka guda biyar kafin su tafi. Sai ce lokacinka kafin ka zo ka ce ba ni da lokaci ko na rasa lokaci. Lafiyarka kafin a zo lokacin da baka da lafiya. Lokacinka kafin a ce baka da lokaci. Lafiyarka kafin a ce baka da lafiya. Rayuwarka kafin a ce yau ka mutu.
La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Kafan mutum ba za ta gushe a gaban Allah ba sai ya amsa wa Allah tambayoyi guda uku. Waɗannan tambayoyi ko ba a gaban Allah ba, ko ciyaman da yake haguna yanzu ya ban takarda ya ce in cike masa waɗannan tambayoyin guda huɗu, ko shi na bashi na ce cike mun guda huɗu, to ba sai an kai ruwa rana, balle a gaban Allah. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an ilmihi fima amila bihi, wa an jismihi fima ablah, wa an umrihi fima afnah. Idan ka tsaya kai da Allah, tambaya huɗu zai ma: ya kai ka samu kuɗi, ya ka kashe? Tambaya biyu ce mai fuska ɗaya ce mai fuska biyu. Ya ka samu kuɗi, ya ka kashe su? Saboda neman tambaya ne, kashewar ma tambaya ce. Yanzu kawai a baka takarda a ce daga ranar da kwabo ya fara shiga akawun ɗinka zuwa yau, ka faɗi duk yadda suka shiga, ka faɗi yadda suka fita, input da output. Kana ba kalla wannan tambayar ciyama ba sai dai ta istighfari. Ya suka shigo, ya suka fita, kuma a gaban Allah. Kaga ba maganar lauya ko azanci ko iya magana, babu. Kai da Allah ne, ka gaya ma gaskiya. Ya ka samu, ya ka kashe? Za a mun, za a maka, za a mata, za a musu, za a yi mana, ba wanda ya sha. Ka ce wannan tambayar irin su ciyaman za a kai ma za a yi ma. Wa an ilmihi fi ma amila bi. Me ka karanta ko me kai da karatu? Me ka karanta, me kai da karatu? Ka san tambaya ce muhimmiya. Me ka karanta, me kai da karatu? Wani ya karanta Qur'ani, wani ya karanta hadisi, wani physics, wani chemistry, wani likita, wani injiniya, wani lawyer, wani siyasa, wani history, wani kaza. To me kai da wannan ilimin da ka karɓi kwali ka je ka samu aiki, me kai da shi? Wani irin amfani kawa ƙasarka? Wani irin amfani kawa addininka? Wani irin amfani kawa yankinka? Wani irin amfani kawa al'ummarka? Wa an umrihi fi ma afna. Ya kai ka ƙarar da lokacinka? Kullum ta duniya Allah yana mana arziki na awa 24, minti 1440 kowa yake samu kullum, kuma an raba daidai. Shi aka ba malami, shi aka ba jahili, shi aka ba mai mulki, shi aka ba mai kuɗi, shi aka ba talaka. Kowa lokaci daidai Allah yake raba ya ba, sai dai wani ya iya amfani da lokacin sa, wani bai iya amfani da shi. Wani ya kashe shi a gindin bishiya, wani ya kashe shi a zaure, wani ya kashe shi yana nazari, wani yana karatu, wani yana hira, wani ma yana karta. A wannan za su kare. A wannan daidai Allah yake rabawa. Ba za a je lahira ka ce Allah ai wani ka bashi awa da kaza, ni ka bani awa kaza. Daidai aka ba ku. Sai dai kowa da yayi da lokacinsa shine muhimmi. Wa an jismihi fi ma ablahu. Ya kai jikinka ka tsofar da shi, ka karar da lafiyarsa da energy ɗinsa da ƙarfinsa da kuzarinka? Me kai ta yi har kuzarinka ya ƙare, har ƙarfinka ya ƙare, har ka tsufa, har ka rankwasa? Da me ya jawo haka? Waɗannan tambayoyi Allah ka ba mu ikon amsa su daidai. Abin da za mu tattauna shine hanyoyin da Allah yake ɗuɓɓugo mutane arziki da kuma yadda za a yi mutum ya zama mai arziki. Ban ce ba mai kuɗi ba. Guda an ce arziki, lafiya arziki ce, kuɗi arziki ne, mulki arziki ne, addini arziki ne, tauhidi arziki ne, sunna arziki ce. Kasancewa ka cin al'umma annabi ma arziki ne. Wani malamin mu ya ce mutane ba sa gode wa Allah in yi musu abu sai sun ga wanda ba shi da abu. Ya ce mana ga abu tara Zan ba ku misali. Idan kana jin ba ka da kokwabo, ai kana da hankali. Ba za ka gane hankali arziki ba ne sai ka je gidan mahaukata. Malam, ka ga wani saboda tuburewa a cikin hauka, in yayi turoso zama yake ci sai an ɗauke. Ka taɓa zuwa gidan mahaukata kuwa? Wani malami a Sudan yana cewa ya kamata mutum ya ziyarci gidan mahaukata ko sau ɗaya a rayuwarsa don ya san ni'imar hankali. Yace shi ya taɓa zuwa gidan mahaukata, sai ya tarar da wani mahaukaci an ɗaɗɗaure shi da sarƙa. Ga wani mahaukacin shi ma an ɗaure shi da sarƙa. Sai wannan rikakken mahaukacin yake cewa shi annabi ne. Ga wani mahaukacin a gefe yana ƙarya yake. In wannan mahaukacin ya ce shi annabi ne, sai ɗaya mahaukacin ya ce ƙarya kake yi. Sai malam ya ce, a to wannan mai cewa shi annabi ne na tabbatar mahaukaci ne, to amma mai ƙaryata shi ya kamata shi a sake shi ya warke. Sai masu tsaron gidan mahaukatan nan suka yi dariya suka ce bari a tambaye shi kai, kai me yasa ka ce ƙarya yake? Yace saboda ban aiko shi ba. Kaga ashe hankali ni'ima ne. Ba za ka gane Allah ya maka ni'imar hankali ba sai ka gamu da mahaukaci yana tafiya tuburan zindir akan hanya mana. Ba abin da ya dame shi yana yawan zindir. Wani kaga ya ɗauko shara, ya ɗauko tsummokarai ya zuba a kansa yana tafiya. Sai ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ashe kana da hankali kana da arziki. Sannan ya ce na biyu, ka samu ko sau ɗaya a rayuwarka ka ziyarci asibiti. Asibitin nan kuma an iri iri, sunan yan kuna, wajen kashi, wajen accident, wajen kaza, gashi nan. Malam, ka je ka ga mutane a kwance cikin ciwo, wani ga ciwon ma ba kuɗin magani, ga zafin ciwo, ga larurar, kuma an yi maganin kuɗin ya ƙare, yana cikin larura wanda da yana da arziki komai yawansa zai baka ka bashi lafiyarka, da zai baka ya karɓi lafiyarka. Shi sa wani malami ke cewa ban taɓa ganin mai ba abin mamaki da ɗan adam ba, ya ƙarar da lafiyarsa yana neman kuɗi, kuma ya zo ya ƙarar da kuɗin yana neman lafiya. Shi da aka kaga ashe lafiya ma arziki ce. Ba za ka gane ba sai ka taɓa shiga rashin lafiya ko ka haɗu da mara lafiya. Sannan na uku, ba za ka gane ‘yanci da walwala arziki ba ne sai ka je kurkuku. Muna zuwa wa'azi kurkuku, sai na tambayi masu kula da gidan kurkuku, shi controller ɗin, cewa wannan abin da na ga an rubuta a jikin allo menene? Sai ce yawa list ɗin sama duk hukuncin kisa aka yanke musu, masu rantsuwa da laifi CC condemn. Masu bin su ɗaurin rai da rai ne. Ma'ana in ka ga ya fito daga kurkuku ba wani kaddara na Allah ba, sai ranar da ya mutu a fito da gawarsa a yi tunani. Kuma shekara 1000 zai yana ciki, kuma 100 zai yana ciki. Na ce to da Allah ko za a ba mu dama mu je mu hira da su waɗannan NCC condemned ɗin? Aka ce to amma daga waje, su suna daga ciki. Muka tsaya, na ce da Allah mutum biyu nake so su gaya min abin da suka yi. Ɗaya daga cikinsu wani matashi ne, ya ce malam zuciya ce ta ɗauke ni na yanka abokina a kan bal. Yana goyon bayan ko Manchester ne, shi kuma yana goyon bayan ko Chelsea ne, tsakanin wannan kulab ɗin da ya na Turai. Sai aka ci kulab ɗin da shi yake abin nan yake goyon baya. Sai na yi masa dariya.
Da ba ka yake ana musu, an ci ku za a yi muku dariya, a yi muku ihu, a yi muku gwalo. Sai gaura mun mari, ya take ni da kafa. Ni kuma sai na fushi na tafi gida. Kamar abin ya wuce, sai na je na ɗauko wukar aski, zabira, na koyo ta ana. Yana zaune a kan bencin nan ana hira, sai na zagayo na sa wukan na zagaya ta. Sai jini yana tsattuwa, ya riƙe wuyan, ya bi shi da gudu, ya kasa kama shi, jini ya rigaye shi. Babansa dattijo ne yana zaune a zaure, sai ya ga ɗan ya shigo gida da gudu. Sai ce, "Wannan yaron me yayi ne? Na ga yana ta gudu," mana yana ƙoƙarin tattara kayan sai gudu. Sai kira wansa ya ce, "Kai, ina jin yaron nan wani abu ya yi, ku kama shi ku ɗaure shi." Suka sa igiyar guga suka ɗaure shi tamau. Sai ku gashi jama'a sun zo suka ce, "Ai wani ya yanka." Ya ɗauke shi ya danka wa jami'an tsaro. Wanda wannan yana cikin abin da ya lafa wutar, saboda babansa ne ya kama shi ya danka shi a hannun hukuma. Da lokacin da muke wannan magana da shi, ya shekara 10 a cikin wannan kurkuku. Kuma an yanke masa hukuncin kisa sau uku, ana kashi Kaduna akan za a rataye shi, sai wani dalili ya sa ba a rataye shi ba, a mai shi. Kuma yanzu har ya haddace Qur'ani a cikin kurkuku. Su waɗannan NCC condemned ma shi yake musu limanci. Allah yana neman alfarma in sa baki a yi masa afuwa, ko da a mai da shi ɗaurin rai da rai. Ya yi azumi 60, kullum istighfari yake yana kuka akan mutumin nan da ya yanka. Sannan su kuma dama dan shi baban wanda aka yanka abokin babansa ne shi ma. Ganin abin da mahaifin ya yi na danka ɗansa, ya ce ko ya rasu ya yafe ma, ya yafe wannan abu. Amma su ƴan uwansa da abokansa suka ce su ko ba su yafe ba. In dai ya fito yana yawo sai sun yanka shi. Shi ne dalili. To kaga tsautsayi. Wani kuma ya ce mun akan fiya wata ne, shi ma ya caka wa abokinsa wuka a ciki. Labarai ne marasa daɗi. Wani fashi da makami, wani kuma taka sahun ɓarayi ne. An yi sata, an yi kisa, ya zo gurin aka haɗa shi, kuma aka rasa dalilin da zai fita, aka musu hukunci tare a cewarsa. Idan Allah bai saka a wannan musiba ba, za ka ce ka gode ba. Na? Sannan ka je makabarta. Idan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinga biyowa ta makabarta, ko su ɗaya ne a wata ko a sati, ka dinga bi ta makabarta, za ku ga kaburbura ba na manya da ƙanana. Akwai na masu kuɗi, akwai na masu mulki, akwai na malamai, akwai na mata, akwai na samari, har da na jarirai. In ka kalli kabarin nan kaɗai ya ishe ka darasi, sai kuma kai musu addu'a. Kai ma kana ta. Ta nan za ka ga a ce rai da Allah ya baka yau ɗin nan kake da rai ma arziki ne. Ga wasu nan kalmar shahada ne ba za su iya nanatawa a rayuwarsu ba, saboda lokacin su ya kare. Suna jira ko nan da shekara 100,000 ya rage a tashi alkiyama, suna nan kalma ɗaya ba za a ba su dama su faɗa ba, saboda lokacin da aka ba su ya kare, yanzu ba lokacin su ba ne. Kai kana da wannan lokacin. Kaga ashe da lafiyar hankali, na da yanci, da lafiyar jiki, da rai, duka arziki ne. Sannan kaga a cikinmu ma ai wani ba shi da ido, kaga a cikinmu ma wani ba shi da kafa, wani kurma ne, wani bebe ne, wani gurgu ne, wani ma kuturu ne, kuma haka yake rayuwa, ya gode wa Allah. Wani ya samu wani ciwon da ya zaunar da shi ko ya kwantar da shi ko ya nakasa shi, ya ma haƙura ya daina neman magani, kawai ya tsaya yana jiran kaddara. Kun ga ashe ana magana akan arziki, ana magana akan duk abin da Allah ya baka wata dama sunanta arziki. Haka ilimi arziki ne, Allah ya baka ilimi, kowane irin ilimi mai amfani arziki ne.
Kuɗi Allah ya baka su arziki ne. Lafiya Allah ya baka arziki ne. Addini babban arziki ne. Tun ba zai gane addini arziki ba ne sai an yi tashin alkiyama. An zo ana ware waɗanda ba sa sallah. Nan za ka gane shi sallar nan babban arziki ce da muke yin biyar biyar ɗin nan. Tun zai gane arzikin sallah. Ko a cikin wuta, ko mai sallah ya yi laifi ya shiga wuta, sallah a wuta jahannama ba ta isa ta kona inda ake sujjada da inda ake ruku'u ba. Ta nan ake gane masu sallar da suka yi laifi suka shiga wuta, saboda fuskokinsu da hannayensu inda suka yi alwala ba sa konewa a cikin wuta. Saboda girman alwala da girman sallah. Annabi alaihi salam ce, kun san kwatankwacin sallah kuwa? Kamar fa a zo a yi maka swimming pool ne a ƙofar gidanka ka dinga wanka sau biyar. Za a samu kazanta a jikinka? Suka ce ai ce to haka sallah take. Goge zunubi take, kankare zunubi take, wanke mutum take fes, ga kuma ƙarin alwala, ga takawa zuwa masallaci da makamantansu. Kun wannan yana cikin arziki. To amma arziki wanda aka fi kawowa shine Allah ya wadata ka. Wadatuwa daban, kuɗi daban. Shi sa ake kiran mawadaci shine wanda Allah ta'ala ya sa zuciyarsa ta gamsu da inda Allah ya ajiye shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani ma'auni guda biyu. Duk wanda ya riƙe shi zai zauna a duniya lafiya. Yace a harkar duniya ka dinga kallon na ƙasa da kai. A harkar lahira ka dinga kallon na sama da kai. Me hikima haka? Idan kana kallon na ƙasa da kai a duniya, to za ka dinga gode wa Allah kan abin da ya baka. Idan kana kallon na sama da kai a harkar lahira, to za ka ƙara ƙwazo da himma daga ka kamo shi. Amma yanzu mai miliyan 1 yana kallon mai miliyan 10, ya zai gode? Mai miliyan 10 yana kallon mai miliyan 100, ya ce Allah ni 10 ka bani, wani ma 100 ka bashi. Da haka ba zai gode ba sai ya kai 100. Mai 100 yana kallon mai 1000, mai 1000 yana kallon mai biliyan, mai biliyan yana kallon mai trillion, kaga ba ranar godiya. Amma sai ka ga a inda Allah ya ajiye ka akwai miliyoyin halittun Allah wanda suke son su zo inda kake ma su zo. Sai ka ce Allah na gode da inda kai mu. To sai zuciyarka ta nutsu. Sai ka gode wa Allah, kuma wannan gamsuwa ta zuciya din ita za ta sa rayuwarka ta zama ta yi daidai da arzikin da Allah ya baka. Allah ta'ala ya fito ta wace walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Da Allah ya ma kowa arziki, yalwata kowa ya zama mai arziki kaf, to duniya ba ta zauna. Kusan dalili to zai ma aiki? Amma da Allah ya sassaɓa wani ƙasan wani, wani saman wani, wani ƙasan wani, wani sai ya ci ƙarƙashin wannan, wani ya samu ƙarƙashin wannan, wani ya samu ƙarƙashin wannan. Amma kowa ya arziki, babu wanda zai wani hidima, sai duniya ta ki zauna. In ka tangarka ta faɗi, wa zai zo ya gyara ba? In ka je ka ce kai magini, yawwa kai magini, katanga ta ta faɗi, ce to wa zai ma? An daina ginin, na yi kuɗi ne ma. Kai me ya san masai, masai na tashi, kai ce tab na yi kuɗi ma na daina ya san masa. Kamfanin duka rufe su za a kuma yi kuɗi. Duka aiki daina za a yi. Riga da kake sa ma ka bari ta mutu ba za a sake yin wata ba saboda an rufe kamfanin. Abin da yake kai mutane neman kuɗi, to sun yi kuɗin. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan kowa ya yi kuɗi sai an wayi gari ka zo ka wuce kabari kana cewa ina ma ina cikin wannan kabari, saboda masifar zamani. Kowa ya gaya wa Allah, ana dawafi kuɗi, ana sa'ayi kuɗi, ana zaune. Yanzu duk tunanin mutane ya koma kan kuɗi. In aure ne, mai kuɗi. In karatu ne, wanda yake samun kuɗi? Sai a ce wannan course ɗin fa ba a samu. Allah kai wannan course ɗin ma ba a samu kuɗi. Aure shi ma zan fara aure, nawa kake da shi, nawa ka zo da shi, nawa za a samu? Inda duk ranar da aka ya zama kuɗi shine ma'aunin rayuwa, kowa shi zai je nemo. Ba ka da mutunci sai kana da kuɗi, ba ka da daraja sai kana da kuɗi, ba a ganin kima ka sai da kuɗi. To ba dole a haukace wajen neman kuɗi ba, ba dole a shiga tsafe-tsafe da kashe mutane ba wajen neman kuɗi.
Inda matsafa suke a Benin da wasu yankuna, za ka ga irin waɗannan asire-asire na kuɗi da abubuwan da aka fito da su aka fantsama su. Mutum yana son ya kuɗi, a ce sai ka kashe jariri ka sha jininsa, ko sai ka ƙwaƙwale idon mutum da ransa, ko sai ka je makabarta ka yi wanka tsirara, ko sai ka je ka fasa kabari ka ɗebo wani abu a ciki, ko ka saka wani abu a ciki. Yadda fa a wasu garuruwan fa yadda ake tsaron mutane a gidajensu, haka ake tsaron gawawwaki a makabartarsu. Lokacin muna Hizba, sai da muka roƙi gwamna cewa da Allah duk makabartun da suke Kano a jaye musu katanga, a ɗauki masu gadi, kuma a sa fitila, a kwana ana gadin mutane, da masu aikin haka a yi musu uniform, a sa musu albashi, a katanga, a sa fitila, kuma a dinga a sa securities dinga zagayawa. To da sai an zo kawai sai a ji a tarar wani an huda wani rami, ko me aka ɗauka ko me aka saka. Duk fa wannan abu fa ba dan a shiga aljanna ba ne, duk dan a samu kuɗi. Ba wanda zai tsafe cewa yana neman yarda Allah, neman duniya ne, haukacewa ne wajen sai an yi kuɗi. Ya jawo tsafe-tsafe, kashe-kashe da kidnapping ɗin nan da ake yi, duk an neman kuɗi ne ko? A kama ka a ce a bada kuɗi, ba dai kuɗin su ne dai kuɗin ne. Sace-sace, kashe-kashe, duk kuɗi ne. Shi yasa musulmi shi kallon da yake wa arziki, Allah ta'ala yana turo mutum arziki ne ta hanyoyi guda biyar. Hanya ta farko da Allah yake turo mutum arziki shine riko da addinin Allah. Ka riƙe addinin Allah, Allah sai maka arziki. Za ka ce, "Aga wani abu kuwa sallah uban bai da kuɗi," shi ba kuɗi ba ne, za ka ji me. Akwai taqwallahi azza wa jalla. Duk wanda da zan lissafo duk suna ƙarƙashin abu ɗaya ne. Taqwallahi azza wa jalla, jin tsoron Allah. Kawai kana jin tsoron Allah, sai Allah ya azurta ka. Mai da Allah ta'ala ya faɗa, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." So kiyaye dokokin Allah, yi na yi bari na bari, yana kawo arziki ko na ɗaiɗaiku ko na al'umma. Shi sa yanzu ai muna ta addu'a Allah ya kawo zaman lafiya, muna ta addu'a, amma mayantar da muka sawa kuɗi da cuta da zamba da ha'inci da muke akan harkar kuɗi, shi fa yasa wata addu'a ma ba ta karɓa. Ba ƙarami ba babba, ba mace ba namiji. Wai aka ce headmaster ne a primary, sai ɗauko wani littafi na da yake son ɗalibai su siya. Sai kira vice, ya ce, "Vice, ga littafi a tallata ma iyayen yara, ₦100. Kowane yaro ya bada ₦100 ya mallaki wannan littafin." Ba headmaster ya gama ba, sai kira vice ya bashi. Sai vice ya kirawo malama juja ya ce, "Kai, ku cewa ga littafi a kai ma iyayen yara 150." Da malamai suka karɓa, sai suka ce ma yara, "Kai, ga littafi ku kai iyayen ku 200." Da yara suka je littafi suka ce, "Gashi a makaranta an ce ga littafi 250." Sai uwa ta karɓa, da miji ya zo ta ce masa, "Ga littafi a makaranta an ce 300." Sai mai gida ya ce, "Kai, gwamnati ba imani." Duk kuma a cikin abin da ba gwamnati ko ɗaya, gwamnati ba imani. Mala yanzu almajiri da zaka ce siyo min mai ka zuba min a inji ka tayar, ya iya ha'incin da zai rage maka kwata ko ya sa maka rabin gala. Tela da zaka bashi yadi ya cire maka yadi. Ka kai gyaran mota, abin da bai lalace ba a ce maka ya lalace, a ɗauki naka a wanke a mayar ma.
Duk kuɗi ne kawai kowa yake son yayi. Zamban nan da ha'incin nan da algus ɗin nan ya mamaya. Sadaka ba aka bayar, aka rarraba gida gida, aka raba sadaka. Mata sai ta gaya mutum an ka sadaka, sai ta ajiye, ya ba da kuɗin cefane sai ta ɗiba a sadaka. Ya za a zauna lafiya? Saboda haka mabuɗin arziki a mahangan musulmi, tsoron Allah yana cin abin da yake kawo arziki. Sannan na biyu, yawan istighfari da tuba yana buɗe arziki. Saboda aya biyu a cikin Alƙur'ani: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sai ce mai yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Haka a Suratu Hud ya ce: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina. Da ka yawan istighfari yana kawo zaman lafiya, yana kawo arziki, yana kawar da fushin Allah, yana kawo zaman lafiya da yaduwar arziki. Sannan na uku, a tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah yana kawo arziki. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Annabi ya ce, law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da za ku jingina ku dogara ga Allah mafi cikar jingina da dogaro ga Allah, da Allah muku arziki irin wanda yake wa tsuntsaye. Tsuntsu ba shi da sito, ba shi da jari, ba shi da banki, amma kullum sai ya ƙoshi. Ka taɓa ganin tsuntsaye suna zanga-zanga sun rasa hatsi ba? Amma ba su da banki, ba su da kamfani, ba su da gona, amma kullum suka fita da safe da ɗan kwararren ciki, sai sun dawo da yamma da ƙoshashen ciki. A ina suka samu? Kuma wa ya fi yawa da su? Shine Allah sallallahu alaihi wasallam ce, da za ku kai wannan matsayin, da za ku dinga cin arzikin ku kamar yadda tsuntsaye suke ci. Sannan ijtinabul ma'asi, kowa ya duba laifin da yake yi ya rage, rage laifi da sabo yana kawo arziki. Za ka ce, to ai ga ƙasashen Turai wanda ake ga saboda sabon sabo ma sabon an daina yin sabo ne, har ma an masa rijista an mai da shi abu, amma ya suke cin arziki? Sai mu ce ba sa cikin arziki a kan makalla. An yi taro a Morocco akan a ƙasashen duniya ina ne ɗan adam ya fi rataye kansa, aka ce a Turai. Mutum haka kawai sai ya cire fanka, sai ya ɗaura igiya, sai ya rataye kansa, ko ya je ya tari jirgin ƙasa, ko ya je ya hau hawa hawa ya faɗo, ko ya je ya faɗa ruwa ya mutu. To ai abu biyar ne a Turai: ƙyale-ƙyalen gari, ko ƙyale-ƙyale, an sa fitila, an sa latirin, an yi komai, gashi nan ƙyale-ƙyale, gininnika masu tsawo wanda sa hularka za ta faɗi kafin ka hango saman wani, kaɗe-kaɗe da raye-raye da shayen kayan maye, da 'yancin yin duk fitsarin da kaga dama ba mai hana, sai kuma bashi. Wannan bashi shi yake kashe su. Sai ka ga mutum da mota da gida da mata, duka waɗannan ya mallake su ne ta hanyar bashi. Wani sai shekara 20 bai gama biyan bashi. Sannan ma'asi ɗin nan da sabo, kwanan nan na ji ana ta samu wani ɗan bal albarka, wani ɗan ƙasar Cameroon, wani Idris waye, Idris Jai ko, ana ta sa masa albarka a duniyar musulmi. Kun san abin da ɗan wasan Faransa ne, sai aka zo aka ce za a sa wa 'yan wasa wata riga ta 'yan ƙwallo ce, amma an rubuta "Ina goyon bayan 'yan luwaɗi da masu auren jinsi." Sai ce wallahi ba zai sa ba. Abin da ya kawai kenan, shi ba zai sa ba. Abin da ya kashi ba, amma ba ya zo ba ne ya sa rigar da take goyon bayan namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, ce sai dai ya daina bal. Ya yi wannan a inda ba kowa zai yi wannan.
Saboda kowa ya san farin jinin ɗan bal kuma a Turai kuma a Faransa, amma ya tashi kalubalantar wannan fa kamar ka kalubalanci duniya ce gaba ɗaya. Za a ga ce ɗan bal ɗin na mutum, ashe wani ɗan bal ɗin ma imanin sa ma ya fi na wani limamin ma haka auna. Don kai kake mutum yana bal ba shi da imani ko ba shi da aƙida. To wani in yi wani abin sai baka mamaki a imaninsa. In kaga kuɗin da ake samu, asarar da zai na kuɗaɗe akan wannan abin da ya tsare wa addininsa ba kaɗan ba ne. Amma kuma ya yi addini, ya kare mutuncin addininsa. Don tallan 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da masu auren jinsi a cikin rigarka, ka kashe kanka. Shi sa Allah ya saka wa Janar Buhari da alheri, da aka kawo takardar Najeriya ta shiga ƙungiyar 'yan luwaɗi, sai ya ba da amsa ya ce Najeriya ba ta shiga ƙungiyar 'yan luwaɗi, ko ba za mu yarda mu yi doka a Najeriya a dinga yin auren jinsi ba, amma duk mai son ya yi ya zo ƙasar ku ba shi visa. Mun yarda duk ɗan Najeriya da yake so ya yi, to je ƙasar ku ba shi ne, ku ba shi permission na zama ya je ya can. Shi ko Robert Mugabe da ke shi ba musulmi ba ne, ba zan ce shi Allah ya saka masa alheri ya ji kansa ba, amma ya faɗi wata magana lokacin da Barack Obama ya kawo bill ƙasar akan auren jinsi. Sai ce, a me ake so a yi wannan bill ɗin? Aka ce so ake namiji aure namiji. Ce to me matsala? Shi Barack Obama ya zo aure shi mana. Sai ya zama an ba da misali, shugabanni su fara ko a ba duniya example. Ba abu ne mai sauƙi. Yace ina son sa da aure, zo aure shi. Tunda shi ya matsa sai an yi, to shi ya zo aure shi, sai shi kenan kaga duniya ta yarda cewa shi kenan za a yi da gaske. Daga nan magana ta mutu. In dai an shigo da bayan ɗin, to shi yana son ba ya zo shi ya aure shi. To sako da laifi, Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Aka ce a wannan aya Allah ya faɗi laifi, ya faɗi abin da laifin yake jawowa, kuma ya faɗi yadda ake a fita daga laifi. Zaharar fasadu fil barri wal bahr, barna ta mamaye ko ina, sama da ƙasa, ruwa da tudu. Kamar an cewa Allah mai jawo, sai ce bima kasabat aydin nas, saboda abin da hannayen mutane suke yi. To me muke ɗanɗana? Sai ce li yuziqahum ba'd allazi amilu. Ina mafita? Yace la'allahum yarji'un, ku dawo gare ni kawai, ku daina komai. Sannan addu'a, abu na biyar cikin abin da ke buɗe arziki shine addu'a. Kun ga ai lokacin da mutanen Annabi Musa suka ce roki Allah, ya ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan lak. Zaka iya daga hannu kai addu'a kawai Allah ya zubo maka arziki, amma sai imanin ka ya kai wannan matsayi. Annabi Isa alaihi salatu wasallam, Annabi Ayyub ai an masa ruwan kuɗi ko yana wanka ko ya ga wani yana zuwa daga sama, ya tashi ya sa mayafi yana ta tarawa na fari. Allah ya ce ya kai Ayyub, ban wadata ka bai? Ce ƙwarai ko ka wadata na, amma ni ban koshi ba. Ai wa zai koshi daga falalarka? Ya ci gaba da tattara gwalagwalan nan da ake ta zubo masa daga sama. Akwai matsayin da za ka kai kawai za ka ce Allah ba ni kaza, shikenan sai kawai ka ga law aqsama ala Allah la abarra. Sannan na shida daga cikin abin da ke buɗe arziki, in Allah ya maka arziki kai ma ka dinga taimaka addinin Allah. Wani abu da muka gani, mafi yawan masu taimakon addinin Allah za ka ga arzikin su ya dawama har cikin zuriyarsu. Masu gina masallatai, masu gina makarantu, masu gina cibiyoyi na aikin addini da wakafi da waye, za ka ga cewa arziki yana bin zuriyarsu. Wata ran a harami da azumi, irin wannan abinci da ake kawowa na buɗe baki, sai wani balarabe yana kusa da ni sai ke ce mu, ka san tun shekara nawa ake shimfiɗa wannan sufura ɗin ake kawo abinci? Na ce a ci shekara 300. Wanda suka fara wannan tarihin fara kawo abinci haramun nan ya koma shekara 300. Wanda suka fara su wa yayansu wasiya, kai ku ci gaba da wannan aiki, su ma su wa jikokinsu. Haka abin ya tafiya har ya zo wannan karni, shekara 300 ba su daina ciyar da mutane a cikin azumi.
Allah ya dawwamar da arzikin da ba za a daina wannan. Kuma ka fara aikin alheri ka gani. In ka fara aikin alheri, komai ƙanƙantarsa, za ka ga Allah ta'ala sai ya fitar da wani a cikin zuriyarka wanda zai dora. Bisa Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar don ku ɗaukaka addinin Allah, sai Allah ya mayar muku. Sai ce wa huwa khairur raziqin. Dama Allah shine mai azumi, alheri, mai azurtawa. Ya ibna adama anfiq anfiq alayka. Allah ya ce ya kai dan adam, ka ciyar, ka jira ni ma zan ciyar da ka bayar, ka jira ni ma zan baka. Sannan taimakon raya cibiyoyin ilimi shi ma yana dawamar da arziki. Akwai Anas dan Malik ya rawaito mana hadisi cewa akwai wasu ƴan uwa guda biyu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗayan su yana zuwa makaranta gaban annabi yana karatu, ɗayan kuma yana zuwa kasuwa. Sai zama shi mai zuwa kasuwan shi yake taimakawa mai zuwa makaranta. To sai ga kamar shi ba an bashi a baya, kai ka kawai baka sana'a komai, sai dai ka je kai ta karatu, ni kuma na ta. Sai zo ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, la'allaka turzaqu bihi, la'allaka turzaqu bihi. Me yiwa saboda shi ma Allah yake buɗe ma. Kai da kake ɗaukar nauyin mutane suke ilimi, me yiwa saboda wannan ɗaukar nauyin da kake na masu ilimi Allah yake buɗe maka. Duk wanda ya taimaka wa wani ya zama ya samu ilimi ko na addini ko na zamani, za ka ga wanda yana cin abin da yake dawo masa da arziki. Sannan na takwas, taimakawa masu rauni suna ma addu'a. Mutum yana cikin rauni, yana cikin buƙata, yana cikin haja, ka bashi, ya ce Allah yadda ya fidda ni shi ma ka fidda shi, yadda ya bani Allah ka bashi. Ai kun ga mutanen da kogo ya rufe su ɗin nan, daga cikin su akwai wanda ya tawassali da haƙƙin wani a kansa, da ya biya shi haƙƙin sai Allah ya fitar da su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tusaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ai ba komai yake sa Allah yake taimakon ku ba, yake ba ku nasara akan makiya ba, sai da tausayawa masu ƙaramin masu rauni. Duk mutumin da yake taimakon masu rauni, makiya ba za su yi nasara a kansa, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na tara, sada zumunta. Mutumin da yake sada zumunta, Allah zai buɗe masa ƙofofin arziki, domin ya ce man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi fal yasil rahimahu. Duk mai son ya sami yalwa arziki, ya samu ƙarin kwanaki da shekaru, to ya dinga sada zumunta. Idan Allah ta'ala sai maka ajali biyu, ajalin shekara 60 da na shekara 70, kuma ya allaka ɗayan da sababi, na 70 ɗin yana da sababi, na 60 ɗin kuma shine na kaddara. Idan kana sada zumunta, Allah zai kai ka 70. In baka sada zumunta, sai a ɗauko ranka a 60, misali kenan. Ko kuma a ƙara wa rayuwarka albarka, abinda mutum zai yi a shekara 60 kai sai ka yi shi a 30. Ka cimma abinda ɗan shekara 60 bai cimma ba kana 30. Kaga an sa wa rayuwar taka albarkar da ka cimma bukatu masu yawa a ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda shi ma fassara shi da yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari. Sannan na 10, duk inda za ka tafi nema ka dinga yin sammako. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allah ka sa wa al'umma ta albarka cikin buga sammako. Iyayenmu lokacin da suke zuwa ƙauyuka cin kasuwa, ana yin asuba, da sun yi asuba da suka yi addu'a ba sa zuwa gida, dama da buhunsa kawai sai ya wuce falke ke an tafi nema. Wannan sammakon da ake a fita da wuri, ba fa kuma sai an kai dare ba, sammako aka ce. Don wani yin sammako kuma ba ya baro kasuwa sai an ce kowa ya fita. Dan haka duk masu arziki sun gama kasuwancin su zuwa azahar an gama. An yi sallah azahar sai a da gida kuma a zo a yi ta tasbihi, a yi ta lazimi. Yanzu ko gabaki ɗaya tun safe har dare neman kuɗi ake, kuma da daddare a zo a yi ta bacci. Zafin nema ba dole ka samu ba. Wani ma saboda tsabar neman kuɗin har ya cinye lokutan sallah. Kisa wani ya ce kai in ban da tsiyarka, ga mai ba da arziki ya ce ka zo kai Sujjada sai ka tafi neman arziki kamar bai ba da arziki. Bai za ka samu arziki. In ka je kasuwan nan, dama Allah ne zai baka, kuma ka ka zo ka gaya masa cewa za ka kasuwa. Ai sai ka sujjada ka ce, "Allah, na gama sallar nan kasuwa za ni." In ka je sai ka samu. Amma ka bar Allah, bai za ka samu. Sannan daga cikin abin da yake kawo arziki ko ya tsare mutum daga fadawa cikin talauci, akwai yin addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Allahumma a'udhu bika min al-ma'atham wal maghrib." Allah, ina roƙon ka tsare ni daga sabo kuma ka tsare ni daga asara. Asara iri biyu ce: ko ka rasa, ko ka samu ya lalace, ko ka ci bashi ka kasa biya. Da an fassara magaram. Ai mutum ya ci bashi ya kasa biya abin tausayi ne. Shi yasa a cikin ko Ashmawi ne ya kawo cikin waɗanda aka musu larura, in suka ga akwai matsala ta su je sallar Juma'a. Kai da mutum yake bin ka bashi, yayi ta neman ka bai ganka, yayi ta neman ka bai ganka ba, sai aka ce a sabon masallaci yake Juma'a. Sai to bari same shi a ciki. Sai ga ba mutumin nan fa ya ji da kake juma'a, ka ce Allah la yana nan ya ji gurin ya tsaya. Sai ka koma gida kai azhar jima'i. Duk wannan ba uzuri ne, domin da wanda ya danke ka daga nan sai a yi kurkuku da kai. Dole ita ce hanya ta farko, tsabar riko da addini kawai da bin abin da Allah yake so kawai, sai Allah ya maka arziki. Hanya ta biyu shine mutum ya tashi ya zabura ya tafi nema, ya kuma bi ƙa'idodin da Musulunci ya sa wajen neman, da siye da siyarwa da kasuwanci da sana'a da noma da kiwo. Ka je ka kai waɗannan, ana samun arziki a cikinsu. Wanda shine abin da kai a takaicin da wani mutum da ya zo daga Santarar Afirka lokacin da aka yi yaƙin nan, asalin su 'yan Najeriya ne, amma iyayensu shekara 70 suka bar Najeriya suka koma Santarar Afirka suna haƙar diamond. Bayan an yi wannan rigima sai ya dawo da iyalansa. Shi ne ya zo ya shiga mota ya zagaya ya ga gonaki. Ya ce haka ƙasarmu, saboda shi a can aka haife shi. Ya ce haka ƙasarmu take da ƙasar noma, take da arziki. Ya ce ai ni na taho da wani inji ma yanzu. Ya ce tun da na baro wancan jihar muke ta tafiya ɗin nan, akan gwal muke da diamond. To wallahi wani inji ne nake da shi na binciken gwal a can Central Africa. Duk inda ya maka, duk inda ya motsi, to akwai gwal a wurin. Ya ce malam, ƙasar mu fa da arziki, akan gwal muke takawa, gwal muke takawa fa da an mun ɗauka ko hauka cewa ne. Wallahi gwal, gwal da diamond da duwatsu masu tsada, kuma ga ƙasar noma. Ya ba kwa noma? Ya ba za a haƙo ba? Ya ce za a haƙo. Hanya ta uku da ake samun arziki, akwai arzikin da Allah zai baka baka je kasuwa baka yi addu'a. Kawai wani sai ya wasiya ya ce in na mutu a raba dukiya ta uku a ba wannan, kuma biliyan 3 ya bari. Kana zaune a gida sai a sallama ce, "Assalamu alaikum," ka ce, "Wa alaikum salam wa rahmatullah, makocin ka ɗin nan ne zai rasu, sai wasiya cewa a raba dukiyarsa a ɗau sulusi a baka, kuma yanzu an lissafa sulusin biliyan 1 ne, da aka ga biliyan 1." Na Musulunci ba ya da wannan ba. Yawwa. Sannan akwai mira, gado. In Allah ya ga dama sai maka arziki ta hanyar gado. Akwai wani mutum yana da ɗan uwa, shi ɗan uwan mai kuɗi ne, bai taɓa haihuwa ba. Shi kuma aikin da aikin birkilanci yake. Yana nan yana yaɓa simintinsa, sai aka ce ɗan uwan ya mutu. Sai kawai sako wukar daga sama. Da jama'a ku riƙe wukar nan, ni na yi sama. Sannan akwai zakka. Akwai wanda na sani a Kano, shi zakka mutum ɗaya tak yake ba. Kawai kai sa Allah ya sa kai ne. Kun san nawa yake fitarwa? Yana fitar da akalla miliyan 300. Ko ba taɓa sanin wanda yake ba, amma mutum ɗaya yake ba.
Da kansa kawai zai tunani in ya fitar kawai sai ya baya, sai ce a nemo min lambar wani, sai kira ka, sai ya nuna maka su a kwale, ce ɗauki ka tafi. Naka. Ya Allah ya sa. Allah sa wannan shekarar ni zai ba. To kaga zakka ɗin da ka gani, wani in ya fitar da tasa sai ta gigita ka. Duk biliyan 1 fa miliyan 25 ake fitar mata. To wani yana da biliyan 1000. 25 ne, miliyan 100. Ko? Miliyan 100, miliyan 2 da rabi. Miliyan 1000, miliyan 25. Shine 1 over 40. Miliyan 25 sau 40 shine biliyan 1. In kana da biliyan 1, ko ba ka zuwa kasuwa, duk watan Allah ka ci miliyan 1, sai ka shekara 83 da wata 6. Sannan za su kare. Ka daina zuwa kasuwa kawai. Shekara duk wata kai ai maka cefanen miliyan 1. Duk wata ka ci miliyan 1, sai ka shekara 83 da wata 6. Sannan biliyan 1 za ta kare. Sannan wani zai waƙafi. Kun san daga cikin abin da ya raya ilimi a ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashe shine waƙafi. Yadda za a zo Malam Musa ɗin nan, wanda ya ce, "Malam Musa, me kake karantarwa?" Ya ce, "Ina karantar da Sahihul Bukhari." Kamar ɗalibai nawa ne suke zuwa karatun? Ya ce ɗalibai 100 ne. Kowa yana da littafin? Ya ce wasu ba su da shi. Sai ce to duk kowa a bashi nuska, kowa zan sai masa nuska. Sannan duk mai zuwa darasin nan su 100 nan ka rubuta sunayensu, duk wata zan ba kowa 100,000. Kai kuma za a dinga baka miliyan 5. Malam, ka je da Bukhari zai tsaya. Sai mutum ya zo yana, "Dan Allah malam, wallahi da kaga ina zuwa, wato wata ɗan larura ce ta sa ni. Yanzu ya za a yi malam da Allah shiga wannan musu." Shi to wallahi ba Allah ne ya zo yayi waƙafi akan Sahihul Bukhari, ce shi a duniya so yake a karanta Bukhari a kuma koyi Bukhari. Yayi alƙawari ɗalibai 100 farko da suke zuwa darasi ya ba su littafi, ya sa musu albashi. Ni ma da nake karantar da Bukhari ya sa miliyan 5. To ni ma majalisi na ba sai koma Bukhari ba. Sai ka ga ana ta waya, akan makalla wani ake so a koyar ne? Ce Bukhari, ce mu ma mun koma Bukhari. Har mazhabobin nan da kake ji, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, kuɗi ne mafi yawa da wakafi ya kasu a duniya. Sai a ce ba za a ɗau alƙali ba sai yana mazhaba kaza, sai ya koma mazhaba. Akwai wanda zai wa littafi wakafi, akwai wanda zai wa mazhaba wakafi, akwai wanda zai wa malanta wasu malamai wakafi. Wani kuma ya ce na fahimci karatun fikihu ya yi rauni a Najeriya, ba talifati. Don haka duk wanda ya rubuta littafi na fikihu mai mujalladi 7 za a ɗora shi a sikeli, a saka kuɗi a nan, nauyinsu za a bashi. Wannan daga duk mun koma sana'ar talifi. Waƙafi akan ilimi. Azhar, jami'a Azhar da kuke jinta, shekarar ta 1000 ba taɓa rufe ta ba, ko ba taɓa yajin aiki ba. Ba ASUU ana. Kun san abin da ya jawo ba a yin yajin aiki a Azhar? Waƙafi, ba ƙarƙashin gwamnati take ba. Mutanen Masar ne suka ba da gonakinsu da gidajensu, wasu da kantunansu, aka ajiye wa makarantar kuɗin gonakin da ake karɓa na haya, kuɗin gidajen da ake karɓa na haya, kuɗin kantunan da ake karɓa na haya, da su ake biyan ɗalibai da malamai da gyaran makarantar. Ba ka gaya mun lokacin da za a yi yajin aiki. Duk shekara suna fitar da ɗalibai ko ina a duniya, kuma suna tura masu wa'azi ƙarƙashin Azhar da masu karantarwa ko ina a duniya, kuma kyauta ake karatu. Ba wanda ya biya, Azhar ya biya. Amma ina ake samun kuɗin? Ba gwamnatin Masar ba ce. Ina da littafi da suka yi bikin shekara 1000, shekara 1000 da kafuwar jami'a. Kira makalla. Waƙafi ne. Duk sai da aka waye gari saboda wayar da kan mutane da aka yi akan mahimmancin waƙafi a Azhar, a Misra, sai da aka waye gari da wuya kaga mutum Ya mutu ba shi da wata dukiya da ya ware ya ce wannan wakafi ce fi sabilillah. Saboda sun fahimci wakafin nan a zamanin sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da sahabbai akan yin wakafi. Umar shi ya fara yin wakafin gonarsa da shi da Abu Talha, aka bayar da fi sabilillah, ake amfani da ita ake yada musulunci. Yanzu da wuya ga mutum ya zo rasuwa ya yi wasiya cewa ina mutu a ɗauki wani shashin kuɗi na a je a yi masallaci ko makaranta. To masallaci da makaranta ai masu cin kuɗi ne. Wakafin da muke buƙata, wakafin da zai kawo kuɗi, ba mai cin kuɗi ba. Yanzu kamar wannan masallacin, sai aka ce to kuma an yi kantina guda 50 a cikin kasuwa, tabe waɗannan dakakin ɗin tabe ga wannan masjidi. Kuɗin da ake karɓowa a zo a dinga sharewa, ana wankewa, da liman da ladan da mai gadi da mai shara, da gyaran wuta da gyaran ruwa da yin fenti da canza kafet da wankewa da sharewa. Yanzu ka je Saudiya, ginin da ya fi kowanne tsawo, ya fi kowanne tsada, ya fi kowanne ban mamaki a Maka shine Zamzam Tower. Manya-manyan hotel ɗin duniya aka gayyato suka zo suka kakkama gurare a ciki suka gyaggyara, bisa za ka kowanne kuɗinsa daban. Ka san wannan hotel ɗin gabaki ɗayansa wakafi ne na harami. Duk dukiyar da aka samu cikin harami za a zuwa. Bisa ga masu canjin aiki awa shida shida ake canjin aiki, awa 24 ake aiki a harami. Da duma harami kamar yadda wannan kafin ɗin yake kala biyar ce. In aka shimfiɗa wannan, to ta gabanta tana wajen wanki, ta gabanta tana wajen bushewa, ta gabanta tana wajen karkaɗewa, ta gabanta tana wajen sa turare. Ba za a ɗauke wannan ba sai an kawo wata, ba za a ɗauke wannan ba sai an kawo wata. Ina duba a cikin website na harami cewa yawan dadduman da harami ya mallaka, inda za a shimfiɗa su tun daga cikin garin Maka za su kai a cikin Jidda. Dadduma kaɗai cikin harami. In ba kuɗi wannan aikin zai yi? To wakafi kenan. To wannan yana cikin hanyar arziki, shine wakafi. Sannan akwai sadaka. Wani kawai ɗauki sadaka ya baka, ko hadiya, wani ya baka kyauta. Wannan yana cikin hanyar arziki, wanda shine na uku. Na huɗu, hanyar arziki ta hanyar kaskan da kai da wulakantar da kai shine bara da roƙo da tumasanci da maula, wanda musulunci ya soke waɗannan hanyoyi saboda kashe zuciya yake. Shi sa akwai ƙasar da inda kana bara ba wanda zai baka komai, saboda sun canfa cewa in ka ba wa mai bara, to kai kuma sai talauci ya shafe ka. To da haka in za ka yi bara sai dai kai wayo, sai ka ɗauki kwalin tishu sai ka dinga haka cewa mutum ya ɗan zara ya baka wani, ka dai sana'a ko kaka. Ko mutum in ma ba wannan sai ya ɗauki hankici yana siyarwa. Kai da gani dai ka san hankicin nan ba jari ba ne, to sai ka ɗan sai guda ɗaya sai ka ɗan ƙara masa, ya dai wani abu. Ko mutum ya dinga sai da ruwa, ko ya zo ya goge ma motar ka, ya dai wani aiki, ba haka kawai ce ka bashi wani abu. Wasu ma a ƙasashen Turai in za su bara da jita suke, sai mutum ya zo bakin hanya yana kaɗa jita, ana ajiye masa abin sadaka a cikin kwano. Ba zai ce ka bashi ba, amma zai ta kaɗa ma jita. Kai kuma ka ji tausayin sa cewa wannan tun daga a ya wuni a rana yana kaɗa jita, wani abu yake so, sai ka ɗan saka masa. Wai shi ya yi aiki, bai bari zuciyarsa ta mutu ba, ya dai kaɗa jita ka ɗan bashi wani abu. Wani kuma ya zo ya dinga abun wasa, ya dinga hawa gare, yana hawa gare yana nuna wata gwaninta, sai a zo a ɗan ajiye masa wani abu. Wai dai ya yi wani abu. To musulunci shi ya fara yaƙan tumasanci da barace-barace da illolin yadda suke kashe zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka sari ita, ka samu gatari, ka je daji ka saro itace, ka zo ka kasa a gefen titi ka siyar, ya fi maka daraja da ka je ka yi bara a baka ko a hana. Su a zamanin sahabbai ba bara ake ba, su masu arzikin da suke neman wa za su ba, shi kuma wanda za a ban yana ɓoyewa ka a gane shi a bashi. Haka Abdullahi da Mas'ud ya ce, ya ce a zamanin sahabbai masu bayarwa ne suke neman wanda za su bawa. Yace duk da kuka wayi gari kuma masu neman a ba su ne suka fi yawa akan masu bayarwa, to an shiga matsala. Me yasa talakawan zamanin Annabi suka kawo karar masu kuɗi? Ka taɓa tambayar kanka wannan? Suka ce ya Rasulullah, zahaba ahlud duthur bil ujur Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya Rasulullah, mun kawo ƙarar masu arzikin zamanin ka, sun kwashe komai, su sallah mi sallah, su azumi mi azumi, suna yin sadaka da kuɗin su, ba mu da kuɗin da za mu yi sadaka, mu ma a buɗe mana wata ce. A Allah bai sanya muku abin da za ku sadaka ba. Bi kulli tasbihatin sadaka, kulli takbiratin sadaka, kulli tahlilatin sadaka, amrun bil ma'ruf sadaka, nahyun anil munkar sadaka. Sai ce kai, wa fi buɗi ahadikum sadaka. Ba ka da komai ma, ka je ka sadu da matarka, sadaka. Suka ce, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Yanzu mutum ya je biya bukatarsa a bashi lada? Yace kuna ga da zinai ba za a rubuta masa alhaki ba? To ka gani ana aiki, an zuga mutane su yi aiki, su zabura su nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bari zukatan sahabbai ya mutu ba. Yana cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Hannun da ke sama mai bayarwa ta fi hannun da ke ƙasa mai karɓa. Haka kowa ya fi son a ce shi ya bayar fiye da a ce ba shi a kai. To sannan akwai hanya ta biyar, ita ce neman kuɗi ta hanyar haram. Kuɗin cin kuɗin ruwa, sata, ƙwace, ha'inci, ɓoye abinci sai ya tsada abin da shi, caca, rashawa da cin dukiyar mutane duba. Wannan ma mutum ya yi jarabawa ce. Allah ya sanya za ka samu kuɗi ta hanyar halal, za ka samu kuɗi ta hanyar haram, amma ya haramta bin hanyar haram ɗin, ya halatta bin hanyar halal ɗin. In ka bi hanyar haram kai kuɗi, sai kun haɗu da shi. In ka bi hanyar halal kai kuɗi, to Allah ta'ala kuma sai ya jira ga ya za ka sarrafa ko kuɗin. Don wani halal ɗin ne, amma kuma sai ya kashe shi ta hanyar da bata dace ba, ta almubazzaranci da makamantansu. Sahabbai sun kasu kashi uku dangane ga arziki. Akwai wanda ba sa son kuɗi, ba sa riƙe. Mu ba mu kan wannan mazhaba. Abu Zarr Gifari yana cikin manyan sahabbai. Idan aka ba shi rabansa, kun san nawa ake ba su albashin sahabbai wanda suka yi Badar, suka yi Uhud, suka yi kaza, suka yi fituwa? Sai da ta kai fa akwai wanda da gatari aka dinga saro dukiyarsa. To shi Abu Zar, in ka ba shi biliyan 1 yau, yau zai kashe biliyan 1. Abinda zai ɗauka kaɗai, abinda zai ci abinci yau sai ya kashe. In an ce gobe, ce gobe ma ai akwai abinda zai Allah zai kawo gobe. To shi yasa mazhabarsa ba mai bin mazhabarsa. In za ka gwada ko bismillah. Sannan mazhaba ta biyu, akwai mazhabar sahabbai da suka yalwata wa kansu, ga bayi, ga masu hidima, ga yawan iyali, ga ƙwarƙwarori, kamar Abdullahi dan Umar da Anas dan Malik. Da Allah ya musu arziki, sai suka yalwata wa kansu. Kullum gidansa manyan tukwane ake dorawa a ci a koshi, a kuma karantar da kai hadisi. Da haka wani zaka yana da arziki kuma waliyin Allah ne, kai kana tafiya a ƙasa kuma ɗan wuta, ba Allah ka ba. Wani ya ɗauka cewa kamar talauci shine alama arziki, sai dinga ganin wannan alhajin ka shiga mota na wannan kafirin banza, ashe wali ne. Ina sauraron nan Sa'idu Islam yana ba da wata kissa da ta faru a Masar. Akwai wani malami, sana'a su yake yi, kuma duk sanda ya jofa komarsa a cikin ruwa, kifi uku take kamo. Ya gwada, ya gwada, ba ta kamo huɗu ko ba ta kamo uku. Tunda kifi uku ta kamo, sai ya ci ɗaya, sai ya sadaka da ɗaya, sai ya siyar da ɗaya domin ya gyara ko makamin kifin. Iya da aka baya aje komai kenan. Sai cewa sai wani almajiri sai zo za su sallama da shi, aka rama kalla, ana ga garin ba mai tsoron Allah kamar sa. Sai zo ya ce, aka rama kalla, zan je aikin hajji wannan shekara. Sai ce, to masha Allah, Allah ya sa ka je lafiya ka dawo lafiya. Sai ce, za ka bi ta cikin Masar? Suna kawai ne. Ce eh. Ya ce, to da Allah in ka je, akwai wani mutum mai suna kaza, ka biya gidansa, ka ce masa ina gaishe shi, kuma da Allah ya min addu'a. Saƙon da malai ba shi da ya zo sai ya manta a tafiya aikin hajjin da ya shigo Masar ɗin, sai ya manta da wannan saƙon, ya tafiya sahabi. Sai bayan ya dawo sai ya tuna da saƙon malam, sai Sai ya shigo cikin garin Misra yana cewa, da Allah ina ne gidan wani? Da aka ce yanzu ma za ka ga ya zo ya wuce. Sai ya ga wani mutum akan doki, nan bayi, nan ma'aikata, nan waye, wato irin mai arzikin nan ana tabansa. Sai ce shi ne kuwa malam yana ce mai masa shi ne kuwa da bayi da masu hidima da irin kamar sarki ɗin nan da ya yi hawa ran sallah haka ya gani. Ce to dai aka ce ai shi kaɗai da wannan suna a garin. Shi kenan ya bi shi gida. Bayan ya je an sassauta kaya, an kwakwance kayan kwalliya da ado, sai ya hau kan karaga kuma ya zauna. Ana ta zuwa ana gaisuwa. Sai ya leko ya ce masa, a ni almajirin malam wane ne. Ya ce to to to, masha Allah. Ya ce to da Allah ya ce in gaishe ka. Shi dai faɗa abin yake da wani gadara yana gaggawa ba shi ba, kuma ya ce kai masa addu'a. Ya ce to ka ce na gaishe shi, kuma ka ce na masa addu'a, kuma ka ce ya rage son duniya. Ce wannan majnun, wannan mahaukaci, malamin da yake kama kifi uku kullum, shi yana cikin wannan daula, ko kuma ya ce wai malam ya rage son duniya. Ya je gama gunguninsa, ya fito ya tafi. Shi ne daidai yana zuwa wajen malam, sai malam ce, kai, saƙon da na tura maka ka faɗa, ka gan shi? Ya ce na gan shi, wani mai arziki haka da ce shi ne. Ka gaya masa saƙo? Ya ce na gaya masa. To shi wanda saƙo ya bani? Wai ya ce a gaya maka ka rage son duniya. Ko sai malam ya sai dinga zubar da hawaye. Sai ce wannan mutumin da ka gani, duk duniyar nan kaf da ka gani a hannunsa ba ta shiga zuciyarsa ba. Shi ya koya min, ni rauni na ne yanzu aka ba ni kuɗi lalacewa za. Haka ko da aka ba shi kuɗi lalacewa zai. Ce to wannan mutumin waliyin Allah ne. Duk wannan abin da ka gani a fili bai shiga zuciyarsa ba. Kuma duk abin da ya tara ga baki ɗaya ɗin nan talakawa yake ba. Shi a gurinsa na koyi gudun duniya. Ni da na ga in na zauna a nan lalacewa zan, shine na dawo bakin ruwa. Na roƙi Allah kada Allah ya bani abin da zai kwana, ya bani iya abin da zan ci. Shi yasa da na je makoma sai ta kama kifi uku kawai, ba ta kamo huɗu ko ba ta rage ɗaya. Za ka ga wani da arziki amma mai tsoron Allah ne. Za ka wani kuma mai talauci, kuma ga talauci, ga nunkufurci malam, ga shirka, ga bid'a, ga hasada, ga baƙar zuciya, kuma ga talauci. Allah. Wataƙila barinsa a nan ma shi ne daidai. To tun da Allah haka Allah yake ba da arziki. Wata ran aka yi maganan wai shi arziki gado ne ko nema ne ko ko kawai rubutu ne na kaddara. Domin wani sai ga bai kai ka shekaru ba ya fi ka kuɗi, kuma sana'a ɗaya kuke, kuma ka riga shi fara. To sai aka tattauna, sai suka ce a'a, shi arziki akwai na kaddara wanda ko baka nema ba sai ya zo ya same ka. Akwai kuma arzikin da Allah ya ɗora shi akan sababi, in baka yi sababin ba zai zo ba. Sai ce yanzu da za a ce za a ɗauko masu talauci mutum biyar, a ɗauko masu arziki da suka mallaki miliyan ɗari ɗari su biyar, a karɓe 50 50 a ba waɗancan, a ba su shekara, sai waɗancan sun cinye 50 sun waɗannan ta dawo ɗarinsu. Daga so me ya faru? Me ya faru? Wanda aka ɗauki kuɗi aka bashi garan kuma kawai, to baya musu riko mai kyau. Shi yasa wata ran mun yi bincike akan dukiyar gado, cewa manya-manya masu arzikin da muke da su, Muka ƙirga wajen kaso 90 da wani abu, duk ba arzikinsu ba sun same shi ne ta hanyar gado, sun same shi ne ta hanyar nema. Sannan muka duba waɗanda suka ba wa 'ya'yansu dukiya mai yawa, suka ba musu gado, amma bayan shekaru yara sun cinye dukiyar ta ƙare. Dalili, shi uban ai shi ya shiga rana, ya sha wahala, ya neme ta, da haka ya san kimar nema, ya san kimar ajewa, ya san kimar ajewa kuma da tanadi. Su ko yaran da aka ba su kuɗi, musamman wahalar da aka sha aka tara su, facaka za su ta yi, sai wancan mota, sai wancan gida, sai wancan kaza, yi facaka, a tafi London, a tafi Dubai, a tafi waye, a cashe, a sai manyan wayoyi da aka sha kuɗin gaba ɗaya, saboda ba san kimar wahalar tara su. Abin da ya zo a banza zai tafi a banza. Da haka akwai kuma sahabbai kashi na uku na ƙarshe, su kuma suna da arziki, kuma suna neman arziki, kuma suna tara arziki. Da haka sai ya zama rannan muna buga kuɗin da Az-Zubair bin al-Awwam ya bari a calculator. Kowace yana da mata huɗu, kowace mata ta samu alf alf wa mi'atai alf dinar, alf alf wa mi'atai alf dinar. Abinda aka ba kowace 1 over 8 na abin da ya mallaka, aka raba huɗu, kowace ta samu dinare miliyan 1 da dinare 200,000. Don kana son ka gane, kana da calculator, dinare 1000 shi yake daidai da miliyan 110, ko da dinare 1000. To ita an bata dinare miliyan da 200,000. To kamar yadda kowace dubu miliyan 110 kuɗin Najeriya, sai ka buga dubu dubu ɗin nan, wato miliyan 110 sau 1000, sau kuma 200,000, sau miliyan, sau kuma 200,000. Kaji ɗaya, sai kuma ka ce times 4. To kuma times 4 ɗin nan 1 over 8 ne na abin da ya bari. Na? Na?
Ya ce sauran 7 over 8.
Yawwa, sauran 7 over 8 shi ne aka raba wa 'ya'yansa. Kuma fa an cire wasiyar da yawa jikokinsa, 'ya'yan Zubairu. Kuma sai da aka shekara 4 ana neman akwai mai masa bashi ya zo kafin a raba gado. Yana na cikin Sahihul Bukhari. Sai da Abdullahi bin Zubair ya shekara 4 yana a aikin haji, zai tashi ranar Arfa ce, "Ya ku jama'a, ni ne Abdullahi dan Zubair bin al-Awwam. Babana ya ce kan na raba gado sai na yi shela, in akwai wanda ya san ya bashi ajiya ko yana bin sa bashi, ya zo ya karɓa kafin mu raba gado." Sai da ya shekara 4 yana shela. Bayan an shekara 4n nan ba a samu mai bin sa bashi ba, ya ce to kuma ya yi wasiya ga ta a rubuce, a ɗebu kafin a raba gado, a ɗauki kuɗi da ya faɗa a ba wa jikokinsa, dan jikoki ba sa gado idan akwai 'ya'ya. To sai ya ce a ba jikokinsa. To sannan da aka haɗa dukiyar, sai aka fitar da 1 bisa 8 aka raba matansa su huɗu, shine kowace ta samu dinare miliyan 1 da dinare 200,000. Kaga ya zama miliyan 4 kenan da 800,000, shine 1 over 8 ɗin dukiyarsa. 1 over 7 ɗin kuma yana hannun 'ya'yansa. Sahabi ma kuma wanda aka masa albishir da gidan aljanna. Na'am? Kun ga ashe akwai buƙatar wasu su yi kuɗi ba. Gaskiya ta hanyar da ta dace. Ya kamata a cikin sahun musulmi akwai ma. Shi yasa da Rajihi ya fito ya ba mutane mamaki. Kyautar kuɗin da ya shine daidai da kuɗin wanda ya mallaki kowa kuɗi a Afirka. Shine dala 17 biliyan dollar. Ya ware ya ce a raba talaka fi sabilillah. Rajihi, in kana karanta tarihinsa da yadda ya fara kasuwanci, abin zai baka mamaki. To muna buƙatar masu kuɗi a cikin wannan al'umma ta musulmi, saboda addini sai da kuɗi, sai da ilimi, sai da tarbiyya. Yanzu da ba Abubakar, ba Usman, ba Abdurrahman, ba Khadija, ai wasu ayyukan ba za su yi ba na kuɗi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, mutum ya musulunta ana masa azaba, sai ya ce ku je ku siyo shi, ku je ku fanshe shi. Sai su je su ɗauko kuɗi su fansa. Su Bilal, su Zinnira, su wane ne, duk haka aka fanso su.
Saboda haka arziki na Allah ne, a nemi arziki ta hanya mai kyau kuma a kashe su ta hanya mai kyau. Kuma muna fata Allah zai ci gaba da fitar mana da mutanen da za su wa ilimi gata. Yanzu da a ce Najeriya yadda ake da hamasa ta neman ilimi, a ce akwai wakafi. Abin da ya sa wakafi ya zama mahimmanci a ta wayar mutane kai akan mahimmancin wakafi, saboda mu san Allah a nan gaba me zai mai da wasu a cikin mu ba, ko ƴaƴanmu ko jikokinmu ko ɗalibanmu ko waye ko abokanmu, me Allah zai mai da su nan gaba. To su san fikiran wakafi dangane ga yaɗa ilimin addinin musulunci da kafa masa asasi. So da ita kuɗin gwamnatin tarayya da na gwamnatin jiha ba na Allah ba ne a wajen kashewa, na Allah ne saboda shi ya bayar. Amma in an tashi budget, saboda duk ƙasar ta ce ba ruwanta da addini, to ba za ta yi budget da addini ba. Don aka tashi budget da gwamnatin tarayya, za a ce an ware tiriliyon 10 misali za a kashe, ba za a ce tiriliyon 1 kuma a yaɗa addinin Allah da shi. Haka shi addinin Allah na masu shi ne, mu da muka yi imani da shi mu ne za mu kashe masa kuɗi. Yanzu wannan masallacin waye gina shi? Wani bawan Allah ne. Kaga wani bawan Allah ne. Gashi ana karatu ana sallah. Yanzu Allah shi ya san irin dimbin ladan da yake samu. A karanta a ilimi, kuma Allah ne san shekaru na masallacin nan ne. Saboda aka riga aka yi masallaci, ko ya tsufa ko an nemi a canza shi ko an canza shi an rushe shi, to wannan dai ladan yana nan zai ci gaba. Domin za a yi masallacin Madina ba shi ne wanda annabi gina da sahabbai ba. Ka'aba ba shi ne Ka'aba da muke gani yanzu, ba ginin Annabi Ibrahim ba ce, ginin Fahad ce. Amma kuma Ka'aba Annabi Ibrahim ce kuma ta Allah ce. Amma ginin wancan ya tsufa, dole aka nemi aka canza wani. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an riga an rushe wancan an yi sabo. Masallacin da nake tafsir a Gombe, an yi shekaru masallacin ya fara tsufa, sai wani ya zo ya ce a bashi kwana 40 zai rushe masallacin ya wanda ya shi girma. Ya fi wannan girma, ya ce a kwana 40. Sai wasu wanda suka gina tsohon suka taso suka ce, to mu yanzu in an rushe duk kuɗaɗen mu, ƴan kuɗaɗen mu da muka sassaka a ciki muna neman lada, ina za su? Na ce suna nan. Shi yanzu da zai zo ya na zamani a gurin, to da shi da ya na zamanin da nakun da aka rushe aka yi wancan, duk sai a markaɗa a saka ku a cikin ladan gaba. To shi yasa aikin wakafi zai iya tsufa, a zo a ƙara faɗaɗa shi, ko a renovation ko a rushe a yi sabo. Wannan ba yana nufin an rushe ladan wanda suka fara ba, su ma suna ciki. To muna fata Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu dacewa. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kure kuma Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum. Ya wuce, kuma karatun da muke kala biyu ne. Ɗayan da mun dakata a daina ɗauka, saboda ɗaukar sai sa ɗalibai suka daina zuwa darasin, sai mutum ya ce ai ko ban je ba zan ji a kasa. Shi kuma amfanin karatu, kana zaune ana yi da kai, za a yi maka tambaya, kai ma za ka yi tambaya. Sannan ka taso daga gidanka ka taho, a taho wannan da kai shi ma ilimi ne, komawa da za ka shi ma ilimi ne. Sannan za ka haɗu da ɗalibai, a wajen haɗuwa da ɗaliban da ma zumunta tana shiga da soyayya, kuma za ka ga wanda ya fi ka, za ka ga wanda ya kafi, za a ƙarar da juna. To saboda haka sai zama wannan yaɗuwar abubuwan da ake ta saki a kafafen sadarwa ya raunata wasu, sun ma daina zuwa makaranta kwata-kwata. To shi yasa irin wanda ake na majalisi kuma gashi na ana sawa, akwai karatun Muwatta Malikin, mun sauke ta mun sake dawowa, akwai karatun Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa mun sauke, akwai karatun Zadul Ma'ad, akwai kuma karatun Al-Adabul Mufrad, akwai kuma Ar-Rahiqul Maktum na sira. Wannan su muke yi duk mako. Shi kuma wancan muna yin bita ne na kutubu sitta da kuma Maqamatul Hariri da Shu'ara'ul Jahiliya da kuma Alfiya da sauran littattafai waɗannan da dama dai su ake ta jijjigawa, ake ta suke jijjigawa, muke jijjiga su. To saboda haka wannan Ana saka su a cikin site ɗinmu. In mutum ya shiga www.daurawa.net, zai samu waɗannan karatuttukan a ciki, wanda Profesa Abdalla Uba Adamu na National Open University ya ɗauki nauyi aka buɗe wannan website, ake zuba waɗannan karatuttuka a ciki da laccoci da ma wasu ƴan ƙananan littattafai da suke da alaƙa da wannan. Da haka ku ‘yan uwa mata da kuke wannan tambaya, sai ku ziyarci wannan shafi a cikin wayoyinku, za ku ga littattafai, za ku ga laccoci da muhadarori, sai mutum ya sauke waɗanda yake so ya sauke a cikin wayarsa. An sauƙaƙa abin yanzu.
Duk da ana cewa wai suna maganar kasir wanda aka tsara kamar yadda Kiristoci suka yi na abin da ya shafi.
Wasu ya wannan device kenan, audio device. Shi audio device, kamar da na ba da labari, wato wasu 'yan uwan Fulani da suke daji suka kawo mana wani bature. Mun sa a nan Kaduna ma akwai dajin Baturiya, wanda sama da shekara 50 take zaune a wannan daji, har ta tsufa yanzu kuma ta kawo wasu. Tana ɗiban 'ya'yan Fulani, tana sa su a makarantun boko, tana ɗaukar nauyinsu. Yanzu haka muna da professors da yawa Kiristoci, da daktoci da yawa Kiristoci, da injiniyoyi da yawa Kiristoci, duk daga wannan dajin ta rene su. Suna nan suna mu'amala da mu a manyan makarantu, amma ba sa bayyana su Kiristoci ne saboda sunayen su komai irin namu, amma ba musulmi ba ne. Duk wannan bature ce ta ɗauki nauyin su. Da ta tsufa yanzu ta kasa, sai ta kawo wata ta ɗora ta ci gaba. Kuma wannan daji siya ta yi, gonaki ne ta siya tana haƙawa har ta tayar da gurin da take amfani da shi. Shi wannan baturen ya fito da wani project ne wanda ya tinkari mutum biliyan 2 a duniya, wanda a cewarsa ana amfani, ba san akwai masana harshe da ake bincike ba, ya ce a duniya ana amfani da harasa sanannu 6,200. To yana son ya fassara Bible cikin waɗannan yarurruka na duniya gaba ɗaya. Sai ya ɗauki manyan yare guda huɗu a Najeriya, waɗanda akwai Hausa, akwai Barbanci, akwai Fulatanci, akwai Yarabanci, wanda aka fassara Bible da wasu waƙoƙi da kuma wasu kira da ake yi a ciki akan cewa mutum ya daina sallah ba ta da amfani. To sai aka raba wasu Fulanin ‘yan uwansu da suka shiga daji, suka je su yi musu wa'azi, suka tara sun daina sallah, suna ta sauraron wannan audio. Sai suka yi musu dabara, suka karɓo guda ɗaya. Da muka zo mutum da su suka kawo mana, muka saurara, muka ji cewa lalle barna aka zuba a ciki. Kuma duk wanda yake sauraron wannan ba shi da ilimi, za a raunata shi. Sai kuma muka ga hatta wannan ‘yan uwan Fulani da aka jefa su akan kidnapping ɗin da satan mutane yana da alaƙa da jahilci da raunin addini da kuma kamfen ɗin da ake musu. So sai muka bincika muka ga project ne kuma da zai ci kuɗi da yawa. Su sun tara kuɗin su. Ko da muka buɗe asusu cewa a tara kuɗin, wani sai saka naira 200, wani sai saka naira 500, wani sai saka 1000, ai har da naira 50 da naira 20. Ka tafi banki ka saka naira 20, ko ka transfer ɗin naira 20. Sai muka fahimci iya ƙarfin su kenan, wataƙila masu sakawa. Ko kuma yadda aka karantar da mutane cewa ta Allah ba ta yawa ba ta kaɗan. Ka ba da kalilan, Allah ya baka kasiran. Akan haka aka yi mu da haka duk sanda aka ce ana neman taimako, za ka ga kuɗaɗen da suka fi yawa a cikin ƙanana ne, ba manya-manya ba ne. Ba a saka Allah manya. Kuma haka muke, ko riga mutum zai bayar, in dai dan Allah zai bayar, to tsohuwa yake bayarwa. Duk abin da aka ce na lahira ne, Allah ba ya ba da, mutane ba sa ba da mai kyau. Kuma Allah ya ce, "Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi." Kada ku dinga ba mutane abu mara kyau. Allah ya ce kuma ba karɓa za ku ba sai kun rintsa ido. Wataƙila wannan tarbiyyar ce cewa mu muna da tarbiyyar yin addini da jiki. In kana son ibada badaniya, to ka zo arewacin Najeriya. In kuma kana son ibada maliya, to ka je cikin Yarabawa. Wata ran mun je wa'azi Lagos, Sai muka ga wani katon masallaci, sai aka ce wata alhaja ce guda ɗaya ta gina shi. Zuwa da za ta wuce ta gana ki, ta ce me ake ana? Aka ce wani masallaci ne ake neman taimako. Ta ce a dakata, ni zan gina. Tun da ta sa aka fara sauke bulo da siminti ba tsaya ba sai da aka gama. Alhaja ce guda ɗaya. Amma wata kila ba ta zuwa masallacin ta yi sallah ba, ba abin da ya shafe ta, amma za ta ba da kuɗi a yi. To wasu za ga Allah ya hore musu yin ibada da kuɗi, amma ba sa yi da jikinsu. Haka mafi yawan Laraba za ka gani. Balarabe za ka ga zai kawo kuɗi a yi, amma kuma da za ka ga yadda jikinsa, ko su da san jiki, amma kuma za a yi na kuɗi. Wani kuma za ka ga ya cika masallaci, amma ka ce a nemi taimako sai ka ga naira 50, 20, 30 za a iya sakawa. Wasu kuma su danganta a gaban ga cewa masu son su bayar din ne ba su da abin bayarwa da yawa, shi sa suke ba da kaɗan. Wasu kuma su a irin tarbiyyar da aka ba mutane ne, duk abin Allah a ba da kaɗan, saboda a samu kasira. To sai na ɗauki abin gaba ɗaya sai na aika ofishin shugaban ƙasa. Na ce ga abin da muka yi, ga kuma abin da ake yi. Wannan zai taimaka tsaro kuma zai taimaka zaman lafiya. Ka aika duk manya-manyan ofisoshin nan. Za su duba wannan abin su ga in zai taimaka tsaro zai kawo kaza, a ɗauki nauyi a yi, ko ba da suna addini ba a taimaka a yaɗa shi domin a rage ma wannan ta'addanci da zubar da jini. Tunda abu ne an yi maka wa'azi, Allah ya shirye ka sai ka je ka amfana. To abin da ake ciki kenan. So wannan device ana nan ana kan yi insha Allah. Mun sassaka manyan mutane a ciki kuma suna nan suna nazari. An tara kuɗi aka yi da yawa, amma ba wai ku za a raba a cikin gari ba, ƙauyuka za a shiga a raba. A wanda yake cikin gari ai suna jin wa'azi, kuma ƙauyuka ne yanzu ba sa shigo saboda rashin zaman lafiya. To shi yasa muka aka je ta gefe gefe aka ɗan tura musu, kuma shi abin device ɗin ana caza shi ne da hasken rana. Kuma ka caza shi sai ya awa 24 yana magana, sannan da fitila a cikinsa, sannan ruwa ya jika shi baya komai, kuma ko jifa mutum kai da shi za ka je ka ɗau abin ka ci gaba da saurari. Haka suka yi shi saboda ya dace da yanayin wanda za a ba, ba sai ya kashe komai ba, sai ya sha wahala. To shi ne aka yi addu'a Allah ya sa wannan project ya gamu, za a shiga ƙauyuka a ci gaba da raba wa mutane, kuma mun ga tasiri. Dan akwai waɗanda a azumin nan da na je Gombe mun samu mutum kusan 90 ne yanzu ina jin da biyar waɗanda suka shiga addinin musulunci. Wani ya sa an yi oda, ya sa an rarraba musu. A ciki an koyar da alwala da sallah da tsarki da zamantakewar iyali da haƙoƙin iyaye da na 'ya'ya, duk dai kusan muhimman abubuwa da suka kamata a ce musulmi ya sani a rayuwarsa, duka an fassara cikin harshen Fulatanci da harshen Hausa da kuma harshen Kanuri. Wanda yanzu kuma za mu tinkari ɓangaren 'yan gudun hijira, su ma ƙungiyoyin nan da suke kawo taimako suna haɗawa kuma da addinin su a ciki. Sai su baka abinci, su baka cross. Su ce kaga ɗan uwanka musulmi ba su taimaka maka ba, Jesus ne ya ce a kawo maka abincin nan. To sannan akwai kuma 'yan bazata. Su 'yan bazata Misira aka kai su, Kiristoci ne aka kai su Masar, suka yi karatu, suka haddace Qur'ani, suka yi digiri a Arabic da Islamic Studies. Aka dawo da su jihohinsu, aka zo suka kai takardun su ma'aikatan ilimi, aka ɗauke su, aka yi posting ɗinsu su koya a secondary school, su koyar da Islamic Studies, amma Kiristoci. Yanzu mun samu mutum ɗaya daga cikinsu Allah ya dawo da shi musulunci. Shi ɓarnar da yake gaya mana yayi, ya ce ya sha yin limanci a wani gari a matsayinsa na Kirista. Ya ba da fatawa, ya limanci, yana yi kuma yana sa shubaha. In an tura shi aji ya koyar da yara, sai jeho wani abu mai rikici sai ki ba da amsa. Sai jeho wani abu mai rikici sai ki ba da amsa. Yana raunata musulunci musulmi. Sunansu bazata. Wai ka ɗauka mutum musulmi ne, sai daga baya bayyana ashe Kirista ne, shine bazata. Ya kan mu ake yi ta sama ta ƙasa, Allah ne kawai gatan mu. Allah ne kawai gatan mu. Amma ya kan mu ake ta sama da ƙasa. Wannan addinin da ba dan na Allah ba ne da yanzu babu shi. Amma da yake na Allah ne kuma ya alƙawari ba za a rasa shi ba a kiyama ta tashi. Shi yasa muke ganin sa. Za ka mu ci gaba da addu'a. Project yana nan da yawa da zai taimaka musulunci, amma duk project ne da yake buƙatar kuɗi.
Da muka yi imani da addini, mu ko ba mu da kuɗi. Manyan hukumomin ka je ka kai masa abu ka ce za a yi, sai ɗauka ma cutarsa za ka yi. Sai ta haka, ya ta haka, ya ta haka, ya ta haka, ka je ko kai ka je ka yi, ya karɓa sai je ya ajiye tafiyarsa. Kuɗi yana da nauyi a zukatan mutane, sai Allah ya dan ba ka da shi, shi sa kake jin kamar bayarwa mai sauƙi. Allah ya shi kan Dr. Ahmad ya ce ku daina zargin masu kuɗi musu baya ba, baya wannan fa nauyi gare ta. Dan kai ma ba a baka kuɗin ba ne shi sa kake ga kamar za ka iya bayarwa. Yanzu kana da ₦10, kana ba da 5 a ciki. Ce nauyi, ba da kuɗi nauyi ne. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Muna buƙatar haɗa kai tsakanin malamai da shugabanni da masu sarakuna. Har sarkin musulmi na je na kai masa, manya-manyan sarakuna. To sai a yi ta addu'a Allah sa wannan project ɗin ya yi nasara, ko ba ma nan a ci gaba da yi. To da sun riga sun yi amfani da shi sun mana barna. Inda ba za ka iya shiga ba sai ka je ka tarar ana jin abin da an riga an sa barnar da kuma kai ba ka iya shiga dajin ka wani ta ba, saboda kai ma shiga dajin hatsari ne. Ba zan ka samu mai shanu wanda ya ci guda ɗaya ga suka ba shi biyar kace je karɓa ya maka ya san da zai samu su. Akwai wanda ya ce ko yan kidnapping na malam kuka bani zan je kai musu, zan je musu ga wa'azi. Wani ya ji wata kila kai aje bindiga ya ce ya ci ba. Wa'azi da kuke ganin sa ba ƙaramin gyara ba yake ba. Da ba a wa'azi to da taron nan ma ba za mu iya yi sa. Amma da limaman juma'a da masu hudubobi da masu tafsiri da masu karantarwa da masu kaza ba ƙaramin taimakawa al'umma su wajen zaman lafiya ba. To da an gaya maka in ka cuci wani za ka haɗu da Allah sai ka ƙi. Kaka kashe wani haramun ne, kaka ɗauki kuɗin wani haramun ne. To sai don ba a aka da cewa haramun ne ba. A mutane suka ji cewa kowa ma zai iya abin da kuma za ka ga duk mafi yawan masu ɓarna wanda ba sa jin wa'azi, ko ba sa zuwa wajen wa'azi, ko ba sa aiki da wa'azi. Dan wa'azi ba zai ce ka je kai ta'addanci ba. Cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun. Abu ukun nan su ake ta'addanci a kansu, ko a kashe rai, ko a saci dukiya, ko a ci mutunci. Da musulunci ya ce ukun nan haramun. Shi ya shiga social media ya maka kage ko ya maka sharri, da ya ɗauki koyarwar musulunci zai je wani kage ko wani sharri. Zagin malamai, zagin shugabanni, duk waɗannan da akwai koyarwa addini za a zagi malamai ko a zagi shugabanni. Amma zuwa ba a zagi a Najeriya. Tun da aka buɗe ƙofa ake zagin malamai, ake zagin shugabanni, yanzu zagi ya koma kan annabi da Allah. To waye rage kuma? Waye rage? Ga mutum ya tara mutane yana tura wa sarakuna zagi ana kabbara, yana tura wa malamai zagi ana kabbara. To yanzu gashi an koma zagin Allah da zagin annabi. Kaga an kure, ba wani wanda ya rage kuma yanzu wanda za a zaga. To shi yasa malamai ɗin nan da suka yi ta cewa a dinga girmama juna, a dinga yi wa mutane wa'azi cikin hikima, a dinga aika musu da saƙo ta hanyar da ta dace, ba ƙaramin tarbiyya suka yi mana ba. Tunda wannan bakin ya tsinke, shi kenan yanzu kowa ta kansa, ba wanda ya wuce a zage shi yanzu a duniya. Allah ya sauke. Na ƙarshe ne.
Addu'a yake nema kuma ya ce yana son kasa guda.
To a haɓaka da zai haɓaka ni lahu.
Sai wanda ya magana akan rubutun ayar Qur'ani a cikin.
To wannan dama malamai sun faɗi maganganu uku akan rubuta aya a cikin bango. Na farko suka ce shi Qur'ani fa Allah bai saukar da shi don a dinga kwalliya da shi. Wata kwalliyar ma ba wai rubutu a jikin ba, har tsuntsaye ake yi da ayoyin Allah. Daga ayatul kursi an yi kursi, an yi abin da ɗawus da ita, ko an yi kuciya da ita. A zana halitta da ayoyin Allah. Suka ce wannan wulaƙanci, wulaƙanta ayoyin Allah ne. Suka ce akwai kuma rubuta ayoyin Allah inda bai kamata ba, najasa ma za ta iya taɓa su. Suka ce akwai kuma inda rubuta ayan Allah zai yi tasiri, kamar an rubuta ta ne don wa'azi. Kamar yanzu a rubuta alƙali a ƙofar shiga kotu, Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika ko inna Allaha ya'muru bil adli, ko wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli. Kaga nan an rubuta aya, amma kuma duk sanda ka daga kai ka kalle ta, ko a rubuta al-qudatu salasatun, alƙalai uku ne, isnani fil nari wa wahidun fil janna. Alƙalai uku ne, biyu suna wuta, ɗaya na aljanna. Sai aka rubuta muku wannan a kotu, sai za ka yanke hukunci, sai ka kai hadisi ce maka biyu suna wuta, ɗaya na aljanna. Kaga nan wa'azi aka yi ba ko? Suka ce to akwai inda aka rubuta da nufin faɗakarwa ko wa'azi, suka ce wannan ba laifi ba ne. Amma yin kwalliya da ayoyin Alƙur'ani su zama kamar an yi sharƙiya, an yi wani kwalliya irin wanda ake yi wa a cikin Ka'abar nan, duk bid'a ne. Wannan da gani an yi a cikin Ka'abar nan, duk Turka suka fara, wai zamanin Annabi kawai kawai abin da ake sawa, rigar kawai ake sawa, amma ba a mata wannan kwalliyar da ayoyi. Duk daga baya ne wannan kuma aka zo aka ƙara waɗannan abubuwan. Wannan kaga kenan sai a duba inda aka sa. Yin wancan shi ya fi tsanani, yin zanen halitta da ayoyin Allah ya fi tsanani. Mai binsa shi ne yin kwalliya da ayoyin Allah. Wata ma ba za ma ta karantu ba saboda yadda aka yi mata sharkiya ba kuma san da aka rubuta, kawai ta kwalliya ce. Amma akwai hadisin da za a rubuta na faɗakarwa ne. Yanzu ko da na irin allunan da ake aje mana a gefen titi, ai za a iya zuwa a rubuta hadisi a yi faɗakarwa. Kama a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da Allah ya faɗa alheri ko ya shiru. Kaga kana daga kanka kaga wannan hadisi, kaga an faɗakar da kai. To wannan shine dai a taƙaice. Allahu a'lam.
To da Allah jama'a, kar a manta asalin wa'azin goron sallah da muka yi akan wata mabuɗan arziki, kuma mun ji abubuwan da ke taimakawa game da samuwar arziki ga bayi, kuma da abubuwan da ke haifar da matsala kan haka samun arziki. Akwai littafi da Kardawi ya rubuta, Mushkilatul Faqri wa Kaifa Alajaha al-Islam. Hanyoyi ne watan na matsalar da talauci ke haifarwa, ciki har da wannan bandit, harkokin kidnapping, yajin aiki da sauransu. Sannan yadda Musulunci ya magance watan matsalar talauci a cikin al'umma. Wannan yana da kyau gaskiya a je a karanta. Kardawi ya ba da shawarwari sosai da fitar da hanyoyin samun arziki kamar wakafin, kamar zakka da sauransu, da yadda ake amfani da su wanda za su kawar da talauci cikin al'umma, samar da arziki yalwatacce a cikin jama'a. Sannan in ba ku manta ba, malam ya mana magana kan abubuwa, hadisi guda ɗaya da ya magana akan tambayar da Allah zai ma bawa, wata a gaba a gabawa ya kafa shi ba za ta daga gaban Allah ba sai ya tambaye shi wannan dukiya ta ya aka yi ka sama, ya aka yi ka kashe. Jama'a kun gani, tun kwandalar farko da ta fara shiga account ɗin kamalan ya ce ta ya aka yi ta shiga, Allah ya tambaya. Sannan kowace ta ya aka yi ka kashe. Jama'a kun gani, kowanne ya riƙa sanin hanyar da yake samu, in ya samu hanyar da yake fita. Wallahi wani ba ya je ya kashe kuɗi ta hanyar masha'a ba, amma matsalar ya almubazzarantar ne kawai, ko kuma ma ya bari an sace. Yanzu da yawa ga babura an tara a waje, jami'ai da ke ɗan kula mana dukiya, muna karatuka da wa'azi, ga ya sun rubuto magana cewa duk wanda ya aje mashin, ku kalli yawan baburan da ke wurin, ba za a bari wani ya ɗauki mashin ɗinsa ba sai an tashi gaba ɗaya. Kowa ya dan wasu za su yi amfani da damar da su ɗauki na wani. Amma aka yi haƙuri gaba ɗaya aka fito tare, to in Allah ya so wanda zai taɓa kayan mutane zai ji tsoro. Sannan kun ga game da rayuwa, a ina mutum ya ƙaro da Allah rayuwarsa wurin ayyuka na baɗala. Sannan game da ilimi, aiki mai kai wa Allah da shi. Kar ka ɗauka sai ka zama alaramma malamin tafsiri a Wannan karatun da ake, wannan halas ne, wannan haram ne, shine ilimin. Ka kuma ka san haram ne, ka aikata. Da haka shi za a yi maka tambaya a kai. Sannan gangan jiki, yadda ka ƙara karɓar wa Allah da ita. Malam yana cikin magana da sharhi akan wannan, akwai ɗaya daga cikin waɗanda suke can wurin, wallahi ya je tafsiri can wurin Sarkamala, jihar Niger, nan wurin da fito. Irin cikin azumin nan ba, irin masu kidnapping nan, masu bandit suka zo wani gari, da jin sun taho mutanen garin sai suka gudu. Akwai wani yaro gurgu ne, arni, alhamdulillah ya musulunta, sunan shi Yusuf, da za ka yana nan a wuri mun sa an tura shi. Lokacin da suka zo duk an gudu, akwai wani mara lafiya ba ya iya tashi. Shi wannan gurgun in ka gan shi abin tausayi, yaro ne bai fi shekara 12, in yi yawa 13. Sai ya ja jiki, ya buɗe irin karan nan da ake tarawa, sai ya shi. Wannan mara lafiyar da suka zo sai suka riƙa kunna watan wurin abincinsu, wannan rumbunsu, bukkokin nan duk sai suka riƙa kunna musu wuta da gidajensu. Sai shiga wani ɗaki kawai sai ga mara lafiya. Kai mai ce ai shi bai da lafiya. Kawai ɗaya sai ya kuwa ce bari ba ka magani. Tas kawai sai ya harbe shi. Yaron can yana ci, shi yana cikin kara. Kuma Kirista yana ta jin tsoro kar su kunna tarin karan wuta har suka tafi. Suka wuce. Bayan wucewarsu cikin dare ya fito haka ya riƙa jan jiki. Har ya zo gari wasu musulmi suka ɗauke shi. Aka bi baya aka samu iyayen shi. Iyaye suka ce, to mu dai yanzu yaron nan bayan da za mu iya tafiya da shi. In za ku iya aje mana shi, ku aje shi. Suka ce, to mu musulmi, suka ce ku riƙe shi. To wanda ya je tafsiri daga wurinmu da ji kawai sai ya ce in za ka yarda ni zan tafi da shi Zaria, zai kuma yi karatu a can. Yanzu an taho da shi. Abin da nake cewa in ka ga yadda Allah ya yaron nan abin tausayi. Da malam ke magana sai na ga yanzu kowa ya gudu. Kun gane? Amma shi ka gane ni'ima ce kafa. Kowa ya gudu, shi ba zai iya gudu. Ni'ima ce lafiya.
Hakan ya ja masa alheri.
Kun gani? Wannan ka gane lafiya ni'ima ce. Wannan bayan da ke tashi bai iya ba sai kashe shi. Wannan gurguri ya je ya shige cikin kara. Amma haka ta zama ni'ima gare sa akan wancan mara lafiya da bai iya tashi. Wallahi kada wani ya yi wasa da wata ni'ima da Allah ya masa. Kuma ka yi ƙoƙari ka ci moriyarta kamar yadda malam ya ja mana hadisi. Ni'ima ce guda biyu, amma ana shan mata, ana mamayar wata mafi yawan mutane a kansu, lafiya da dama, chance. Kar ka yadda kai sake rayuwar nan ta ƙare baka ci moriyarta da za ka amfana a lahira ba. Muna roƙon Allah ya saka wa malam alkhairi, Allah kuma ya mai da shi wurin iyalinsa lafiya, ya shiryar da zuri'a. A wannan zama ba za mu manta da wanda ya ba da wurin nan aka gina masallacin nan ba, Alhaji Shehu. Tun lokacin da muka ji gaskiya mun haɗu irin wannan tun ranar da aka buɗe masallacin nan. Muna tunatar da wannan abu da ya mana mu Ahlus Sunna a wannan unguwa, ba za mu daina yi musu addu'a ba. Allah ya saka mai alkhairi, ya shiryar da zuri'arsa, ya yaukaka arzikinsa, da kuma shi wanda ya zo ya aikin ginin wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Da wani mu riƙa addu'a koyaushe haƙi ne ga shi babban malaminmu, Profesa Malam Sa'idu Yunus. Wallahi tsayuwar shi Allah ke taimakon wato da irin waɗannan abubuwa a wannan unguwa. Malam, Allah ya ja kwana ya saka da alkhairi. Akwai waɗanda a zaman nan duk za mu yi addu'a kowa Allah ya saka mai da alkhairi. Lokacinsa da ya bayar na ya zo ya zauna haka Har a kwashi wannan lokaci. A Muhammad Hassan yana wata magana a littafin shi Ma za ka gamta dinin nan, ya ce har ka zo ka ƙara duhu a irin wannan wurin, kai ma ta gudunmuwa kenan a addinin nan. Idan aka ce wace gudunmuwa ka bayar daidai da wannan zaman da kai, gashi ka saurari wa'azi har aka tashi, wallahi kai ma ka ba addinin Allah gudunmuwa. To Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Da ciyaman na karamar hukuma, muna roƙon Allah ya ƙara tsare mana shi, kiyaye mana shi. Ƙoƙarin da yake kan harkokin addini, ciyaman, Allah ya ƙara ƙarfafa ka, Allah ya ƙara tsawon rayuwa, Allah ya ƙara wuce maka gaba, Allah ya haɗa ka da abokan aiki na gari. Sannan a wannan zama ba za mu manta ba, akwai tsohon spika na jihar Kaduna, wato Aminu, Honorable Aminu Shagali, muna tare da shi, ga shi nan, da shi ake karatun nan. Kuma ga uba kuma shugaba wazirin Zazzau, ga shi a nan tare da mu, kuma tsohon giran kaji na jihar Kaduna, kuma waziri na Zazzau a yanzu, wanda muna roƙon Allah ya ƙara jan kwana, Allah ya ƙara ƙarfafa ku, da kuma sauran ga malamanmu nan su Malam Jamilu, ga su dai dama waɗanda malam garin nan gaskiya suke tsayewa da aikin karantar da mutane laila da malam. Allah ya ja kwana, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa ku, Allah ya saka ku da alkhairi. Da mara musulmi, kan manta ba mu yi sallar isha'i ba, yanzu za mu yi sallah. Don Allah duk wanda ya zo ya ba da haɗin kai wurin in za a yi sahu a daidaita shi a daidai, kar a yi tashi. Sannan in za a fita, da Allah fita a cikin natsuwa. A tsarin kun sani, idan mun gama irin wannan wa'azin kar a.